An shawarci Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ya saka karamcin da uwar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari ta yi masa na tsayar da shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a babban zaɓen da ya gabata na shekarar 2023 domin samar da zaman lafiya da kuma martaba muradun jam'iyyar da mambobi da shugabannin jam'iyyar na ƙasa. Mai riƙon muƙamin shugabancin jam'iyyar NNPP na jihar Katsina, wanda kuma shine shugaban gamayyar matasa masu goyon bayan jam'iyyar ta NNPP na ƙasa, Alhaji Bello Magaji Ingawa, ya bayyana haka a yayin da yake zantawa da manema labaru a kan sakamakon tattaunawar da suka yi a matakin jam'iyyar na ƙasa. Shugabannin jam'iyyar ta NNPP a faɗin ƙasar nan sun yi wata ganawa ta musamman da nufin jawo hankalin shugaban ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da ya nemi sulhu da uwar jam'iyyar ta ƙasa domin wanzar da zaman lafiya da fahimtar juna.
Abin kunya ne a ce yau Kwankwaso da jama'a shi sun tahi suna cewa a za a yi convention, sun sa convention, za a yi zaɓe na wards da local government, a ce kotu ta dakatar. Wannan cin fuska ne ba ƙarami ba ga shi Kwankwaso. To ina ga yau kotu ruling ta ce an kore shi, sai muka ga cin fuska zai mai yawa. Sannan a koma ana surutu ana cewa an so a ci amana waɗanda suka bada amana, amma sun kwaci abinsu a kotu. Gudun kar a kai ga jin wannan kunya, muka ga ya kamata mu ba shi shawara da ya samu aminin nan nashi da ya ba shi takara da jam'iyyar shi, Dr. Aniebonam, tun farko su sasanta, su samu matsaya domin cimma guri, su samu matsaya guda, su sasanta tahiyar nan ta koma tahiya ɗaya kaifi ɗaya. Amma ma dama aka bari sai kotu ta yi hukuncin da mai yiwa ba zai ma wasu daɗi ba, to ina tabbatar maka har ga Allah, daga inda aka ce yau kai ba ɗan jam'iyya ba na kore ka, to mene ne sai ka maka gwamnan nan da yake ganin kana da shi, shi komawa za a kila ya jawo jam'iyya haɗe da ita, ka tashi a mika.
Tattaunawar da ta gudana a babban birnin tarayya Abuja a cikin watan uku na shekarar da muke ciki na shekarar 2024 ya samu halartar wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar na jihohin ƙasar nan da sauran jigajigai da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar. Mahalarta taron sun shawarci Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ya yi siyasa ba da gaba ba, ya kuma guji yanke hukunci na ƙashin kansa a kan lamuran da suka shafi jam'iyyar ta NNPP. Ƙarshen rahoton kenan.